من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان لعلكم تفلحون. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahaliccin Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna ƙara salati, muna ƙara sallama ga manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ka sa da mu a cikin su.
Amin malam. Amin ya shi.
Ya jama'ar musulmi, gashi yau Allah ya raya mu, ya kawo mu ranar 30 ga wata wato na Safar, shine watan biyu.
Allah.
Hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam bana take da shekara ta 1400 shekaru 45. To ka gani, wato a shekarar bana ɗin, da ni da kai da ku da mu da su, kowa ya cinye wata biyu a cikin wata 12, saura goma goma mu sake shekara.
Amin.
Gaskiya jama'a, duniya na gudu.
Gaskiya ne malam. Tabbas.
Sannan ita ga ta ba gurin tabbata ba.
Allahu akbar.
Ba a ragi dare ba, za a ragi rana.
Dan me? Kullu nafsin za'iqatu.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kullu nafsin, dukkan rai, numfashi, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yau wannan lokun muna jarraba ku lokacin rayuwar duniya, bi sharri, da abin da ranku baya son aka taba ku ta ce kai, sharri ya samu wani, kamar me amma ce yana nan sharkaf baya da lafiya. Ana hakan a duniya ko ba a yi? Ko kuwa ce wani abin ya zamanto a yi majjaje, ce menene makamin da yake kai na kaza, ya yi ritaya. Ya san dan ya sauƙin kenan.
Ƙwarai kuwa. Amin.
To akwai wani wato wanda suke da jituwa da ɗaya daga cikin ƙannaina, duka ma'aikatan gwamnati ne. Sai shekara 30 yana aikin da biyar, sai aka ba shi takardar cewa ai ka gaji, retired not tired. Ya karɓa, baya tsamman ya daɗe. Kuma saboda juriyar aiki da sanin shiga da fita ta fayiloli, wani lokacin idan ya tafi ma'aikatarsu yana aiki ta gwamnati ce kuma, sai 10 na dare yake komawa gida. Wallahi da aiki ya shiga mara rai, sai zamanto mutum ne ɗan cikin birnin kwa ƙarasa. Amma ba da abokai, don mai aikin ofis ya ɗauke mar hankali. Ba da wata duriya da ake zuwa a hira da shi, don me bai taso daga bakin aiki ba. Sai da aka ba shi takarda ya yi ritayar nan, shikenan sabo turken mawa. In gari ya waye, bayan an riga an karɓi ritayar tasa, an yi komai, ya daina. Da an karɓi, da gari ya waye, in ya tashi sai shiga gurin wanka, ya yi wanka tas, sai ya fito, sai ya ɗauki motarsa. Ya manta ashe an mar ritaya.
Allahu akbar.
Sai ya kama hanya za shi gurin aikin. Wani lokacin sai ya kusan rabi, sai tuna ashe an masa ritaya.
Allahu akbar. Subhanallah.
Sai tuna to yanzu ina za shi? Sai ta zaga babban birnin, ya yi can, ya yi can, ya yi can, sai sake kwana, sai ya dawo gida. To sai ya ce wa shi kanin nawa, ya ce wane, ya ce shi fa yana jin tsoro kada ya haukace.
Allahu akbar.
Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wace irin kuma magana ce wannan? Ya ce kasa abin da yake faruwa? Ya ce a. Ya ce duk birnin nan shi ba shi da abokin da ya sani, ba inda yake zuwa hira. Kullum ya miƙa wa hukuma ta aiki jikinsa gaba ɗaya. Wannan ita hukumar kuma a dai rubuce, ban ce maka a aikace ba, ai tana da lokacin fara aiki wanda in baka zo ba za a ce ka yi jinkiri. Tana da lokacin tashi daga aiki, ko ba ta da shi?
Akwai, malam.
To sai ya riƙa mata kyauta, bayan lokacin ya cika kawai sai ya zauna ya tayi, ya ci tuka shi bai gama ba. Allah ji kansa Ahmadu Bello Sardaunan Sakkwato. Yan boko sun ce wai ya taɓa wata magana.
Da aka tuntuɓe shi game da aikin gwamnati, ko bagidaje ne a harkar siyasar ƙasa, prime minister ne ma, ai premier ne ma na arewacin Najeriya, wadda da aka dinga gutsutsura ta sai da aka fitar da jihohi 19 da tasa shi ɗaya. Da suka ce masa bagidajen siyasa ko bagidajen aiki, kai, gyara zama, ya fi gaban haka. Ana tambayarsa maganar aiki na hukuma, sai ce ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yabawa. Suka ce wai ya taɓa faɗan haka. Tashi duk yanda kai da aikin gwamnati, sai ka zo ka wuce ba a gama ba.
Gaskiya ne.
Wata rana sai dai a dinga ce dawa na sun taɓa, to ina ma ka yi kirki.
Allahu akbar.
Komai kai kuma sai an ce bai yi ba. Ba ka iyawa, ba ka gamawa. To aikin nan da kake yi, ai mutum a raye na mutane, a mace fa?
A mutane.
Don da son samu ne, in kawa mutanen aiki, ai sai su ce kai wani Allah saka da alheri ko? Sai ce to ba a yabawa. In za ka yi haka, ka san da wannan kai gogaggen ma'aikaci. Ba ka gamawa, ba ka iyawa, ba a yabawa. To wannan aiki da sauran ayyuka, me maganinsu ne? Yi dan Allah.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Shi Allah ko a gida ko a daji ko a zuci ko a bayyane, in bawa ya aiki, Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu, ya san abin da ya ce mu yi, idan mun yi zai karɓa ya yaba, shi ne da duniya, shi ne da lahira. Sai ya ba mu nutsuwa a rayuwar duniya, ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama gare mu mu musulmi.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Duk abin da yake kyallin ƙarasawa a taɓa ya ƙare, to mu kama albaqiyatu as-salihat. Abubuwa wanda yake masu wanzuwa, zaman duniya baya ƙare su, za mu ci gajiyarsu har abada, aiki na gari a aljanna. Allah ka mana wannan dace. Su albaqiyatu ne, masu wanzuwa ne. Wanne ne za mu yi? As-salihatu, ayyuka managarta.
Khairun inda
To yin wannan fa khairun inda rabbika, shine alheri a wajen Ubangijinka.
Thawaba.
Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya kai, ya ke, ya mu, ya ku wanda Allah ya halitta. Wannan aiki mai wanzuwa da baya karewa, aiki na gari wanda Allah ne ya ce mu yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya nuna yadda ake yi, muka yi da ilimin aikin, muka yi bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka yi kuma dan Allah, to aiki ya zama salihi. Wal baqiyatu salihatu Khairun inda rabbika, ya kai mai aiki nagari, shine alheri a wajen Ubangijinka.
Khairun inda rabbika. Thawaba.
Thawaba, lada da Allah zai ba mutum baya da guda ɗauki guda ba.
Khairun amala.
Kuma da abin da za ka yi buri ka kai ga wannan, to albaqiyatu salihatu Shine mafi alherin da za a yi burinsa don ƙarshe shiga aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka.
Amin malam.
Da kun gani da na faɗa aiki na garin, sai na ce gare mu mu musulmi.
Haka.
To waɗanda ba musulman ba ba, to ku saurara da kyau, ku ji da kyau, ku taho ku musulunta, mu gudu tare mu tsira tare, don kuma ba a rufe muku hanyar aiki mai kyau ɗin ba. Wanda ya mugun aiki kuma in ya tashi kokawa sai ya kuka da kansa. To Allah ka ba mu kariya da tsaro. Jama'a, Allah ya nuna mana fa wannan zaman duniyar abu ne daidai. Ku duba bana fa ta shigo, muna manna watan Almuharram. Kafin mu sake samun Almuharram na baɗi sai mun yi wata 12. Shikenan kuma gashi da ni da ku da ke da mu da sawaye mun ci wata 2.
Haka haka ne.
Saura 10. Wanda ya nagari shikenan mun yi sa'a, Allah ka sa da mun cikin. Wanda ya jagwalgwalo ya nakasa kansa da kansa. Amma Allah da yake gwani ne, masoyin talikai, ya bar ƙofar tuba a buɗe. Inda da mutum ya kai da kafirci, idan ya tuba ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ransa ya yadda da gaske yake yi, shikenan ko shine sarkin tsafi jiya, shikenan sai Allah ya wanke zunuban gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci ya yanke duk ta'adin da aka yi kafin a yi, ya zubar. Allah ya yi wa bawa wanka. Jama'a, da mu musulmi da kafirai, mu musulman mu tuba daga mugun aiki ga wanda yake yi, me mai kyau. Ko wanda ba ku shigo musulunci ba, ku tuba daga kafirci, ku tuba daga mummunan matsaya. Duka mu bayin Allah ne, sai Allah ya yafe wa bawa. Al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci ya yanke duk ƙazantar da aka yi kafin musuluncin. Allah ba tsako bulo jito. Inna Allah yuhibbu tawwabina.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah, tabbas Allah, yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu tuba. Allah ma ja'alna min at-tawwabin.
Malam, ya shek.
Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tsarki a zuci da baki da aiki, dan ba zunubin yake so mu yi ba, mu zauna a tsarkake tas.
Allahu akbar.
Wa yuhibbul mutatahhirin. Allahumma ja'alna min al-mutatahhirin.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Mutane da yawa barin ya ji daɗin musulunci da nasarar kyan aiki, ya leƙa ya loye laifin da ya yi, sai ce Allah sarki ce ina zai sa kansa ne. To sai Allah ya ce Wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata wani mugun aiki, mugun aiki kamar shirka, mugun aiki kamar ƙarya, mugun aiki kamar sata, mugun aiki kamar zina, mugun aiki kamar yi da mutane, mugun aiki kamar yi wa uwa da uba gaddama ga abin da bai saba wa Allah ba, mugun aiki cin iyaka tsakanin manomi da manomi, mutum ya riƙa noma ga gonarka ga ta makwabcinka.
ومن يعمل سوءا.
Me ya zama ka wane ce manomi ne, na wancan ba shi ma manomi ne, amma sai ka zo ka yi sheri ya fuskanci gurinsa kaɗan shiga kaɗan, baɗi sai ka rufu daga nasa.
Subhanallah.
Ka ci iyaka.
Manomi da manomi, rashin kirki ya sa za a yi mar lodin iya inda ya zabtara.
Subhanallah.
Ranar lahira duka tun daga farkon ƙasa har ƙarshenta sai an nannaɗe ta an ɗumamar aka.
La hawla.
Allah mana tsari daga cin iyaka tsakanin manomi da manomi, tsakanin fegin wane da fegin wane, ko ba a yi?
Amin. Ana yi. Ana yi.
Allah tsare mu daga cin iyaka.
Amin malam.
Ba kyau. Kuma ya jama'ar musulmi, Allah ce wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata mugun aiki,
Aw yazlim nafsahu.
Aw yazlim nafsahu, ko mutum ya cuci kansa da kansa. Kana ji kana gani abin nan, kai ka san ba kyau. Ka je ka karɓi auren wance da wance, duka matanka a gaban dubban jama'a. Ga wali ya baka, ga ka ka karɓa, ga shaidu sun shaida, ga shi an yi siga, an ƙera aure. Namiji ne da ba da sadaki dan shi ne babba. Wa ya bashi wannan makami mai girma? Allah ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
To madaukakin sarki Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne masu tsayuwa da jagoranci 'ala nisa'i akan mata. Wa ya naɗa namiji ya zama shi ne jagoran gida?
Allah.
Allah ne. To kai mai hankali, ke mai hankali, karki ja da namiji akan makaminsa da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Kai da Allah ya naɗa ka, bi dokokin Allah, kar kai zalunci. Don matar da ta ce ba ta yadda ba, ta cake, ba dama mijinta ya sake aure. To sai a duba, shin mijin nan ne ya je da abokansa suka yanke shawara suka ce an baka dama ka riƙa aure? Kai, ba haka ba ne. Allah ne ya ce fankihu ma taba lakum nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ya jama'a, Allah ne mahaliccin maza, Allah ne mahaliccin mata. Ya aiko manzon Allah Nabi Muhammad alaihi wa sallama, ya nuna mana wannan sarari na subhana, duniya da muke ciki, to sunanta a duniya.
sallallahu
Ce ya ina ta samo sunan duniya? Aka ce ai ta baya baya take yi, duna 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 hatta tafna. Da duniya ce ta dinga baya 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 hatta zo kuma ta gutsule ta ƙare. Duk abin da ka gani a duniyan nan wata ran babu, hatta sama da ƙasa.
Allahu akbar.
Za ka ce shi yasa aka kira ta a duniya, yar baya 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 baya. Wani suka ce a'a, ba wai dan baya bayan ba ne, suka ce dan addana'a ne, wato ƙasƙanci. Don wanda ya ce da duniya ita ce burinsa, kai ya ɗauki abin da yake ƙasƙantacce. Idan da duniya a wajen Allah darajarta ta kai fuka-fikin sauro, Da duk kafiri ba zai ba shi makwarwar ruwa ba.
Allahu akbar.
Amma Allah bai baiwa duniya wata daraja ba, tana tare da addana'a, koma baya. Bayan koma baya, rashin daraja. Gashi kuma dole gidan da za mu zo ɗaukar jarrabawa kenan, wanda ya da kyau a cikin duniyar mu ga da kyau a lahira, Allah ka datar da mu.
Amin malam.
Wanda ya mugun aiki a duniya, ya je lahira ya ga mugun aikinsa, Allah ya kiyaye mu. Zuwa ka jama'ar musulmi, dole ne a zauna a duniya, dole ne nagari ya zauna, dole mugu ya zauna, kai ka ce kasuwa.
Amin.
Yawa, mai neman hatsi don ya ciyar da iyali, ina zuwa? Ya ce kasuwa. Mai neman yadi don suturta jikinsa da na iyalansa, ina za ka? Kasuwa neman yadi. Wanda zai je ɗan gyare-gyare, ko baduku ko tela ko waye mai ɗinki, ina za ka? Rumfata a kasuwa. Kaga kasuwa gurin neman halal. Har yanzu kuma kasuwar, wani kuwa da na zuwa ce kasuwa, sai baka ga komai a hannunsa ba, shi yana da abubuwa a hannunsa, ɓoye maka yayi, reza ya sa aljihu za shi sane.
Subhanallah.
Ina? Kasuwa. Shi kawai yana kallon suwaye suke tafiya a natse ma, suwaye kamar suke tafiya, wani ya zama galahanga, kansa sama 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 sama, ya yana kalle kalle. To sai ya yanke mar aljihu. A ina? A kasuwa. Wani kuma ba ya da kunya a garinsu, shi sai an je tsakiyar kasuwa a kaɗa mar ganga ya rawa, ya dinga rishi yana gantsara, a tare ana kallonsa. Ashe da sana'a da ta 'yan sane suna da alaƙa. Kowa je ya tarar da wani ya ɗaura wato goto da baza da aka yau, yana rawa yana tsalle. To idan mutum ba mai nutsuwa ba, sai ce bari ya je kallo. Da ya je kallo, ɗan sane yana lura da shi, ya kai wannan hankalinsa na sama, sai zura hannu a aljihu. A ina? A kasuwa. Ga kasuwa gurin neman halal, ga kasuwa kuma gurin da ƙazamai suke ɓarna.
Subhanallah.
To amma an isa a daina kasuwa? Ce tilas cin kasuwa da maki.
Haka.
Ko ba ka wani?
Haka ne malam. Amin.
Da kaga da Allah, duk wanda zai yi kasuwanci, da Allah mu tausaya wa juna. Haram ne ka sa wani ƙwan fitila mai kore-kore ka zo ka baza atamfa cikin kasuwa domin launin ƙwan fitilarka ya ƙara wa turaman atamfarka kyau. Sai ka ƙwace kuɗi ana ganin tsadarsu da kyansu, da ya fita wajen haske sai ga ashe ba ta kai haka ba.
Sarki.
To za ka biya a lahira.
Allahu akbar. Amin.
Ya ce ai wawa ne, ai daga ƙauye yake, ai kaza baya da gata. To Allah gatan bawa. Sai kuma ka faɗa abin da za ka faɗa. To ya jama'a, idan mun je wajen arkoni, ka daina yi wa mutane cuta. Kamar yaya? An kawo kaya daga hannun manoma, mudun awon kai wajen iri uku, yaka auna in kai za ka saya da kantafarga, kuma idan kai za ka sayar sai ka nemo wani abun awo ka doke shi daga ƙarƙashi ya doro ciki kaɗan ya fi rabi.
Subhanallah.
Kamar rob ɗin zamani. Abin da ka cinye wa mutane, to Allah dai bai halicci bayansa don wani ya cuce su ba.
Allahu akbar.
Kai azzalimi, az-zulmu zulumatun Yawmal qiyamati.
Allahu akbar.
Zalunci fa duhu ne na dukan duhu ranar tashar kiyama. Ko 'yan kasuwar Singa a Kano, ko 'yan kwalli a Jos, a riƙe mu masu zuwa muku sayayya, da Allah ku tausaya mana. Kar ku ci kayan wani wanda ka ga ka baza kayan ka, ya zo ya ce nawa nawa, ba kai kaɗai kake sayarwa ba, san ka yake yi. So mai san kan ne kuma za ka cuce shi. Don ka cuce shi, in ka koma ka kwanta lafiya. To Allah da ya yi ka ya yi shi ya hana haka. Wa yuhadhdhirukum Allahu
ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah yana tsoratar da ku kansa, ya mu bayi duka. Kuma ba dama ka ce bari kai cutar ka kai, in an zo mutuwa ka san yadda ake gudu a tsallake lambatu, za ka yi gudu ka sha. Wane mutum ji mutuwa.
ويحذركم الله.
Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku kansa, dan dole za a yi tashin kiyama da kowa, nagari da mu.
وإلى الله المصير.
Wa ila Allahi masir, zuwa ga Allah makoma take. Shi kuma ba a ɓoye masa a ji a yi wani abu a wani guri bai gani ba ko bai ji ba ko bai sani ba, wannan kai sai dai taliki, amma dai ba Allah ba kam. To ya jama'a, zalunci ba kyau. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Kuma duk wanda kuka yi alkawari da shi, to kar mu saba alkawari. Wa aufu bil ahd.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari, ya al'ummar musulmi masu imani, ya 'yan aljanna. Allah ka sa da mu cikinsu. Kawai ne riƙa saba alkawari don me? In kai ka manta, Allah baya mantuwa. Innal ahda kana mas'ula. Tabbas alkawari ya kasance abin da za a tambayi mutum a kai. Saboda haka mu cika alkawari tsakanin aboki da aboki, tsakanin miji da mata, tsakanin mai saya da mai sayarwa, tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin wanda aka zaɓa da masu zaɓe. Ko duka ba alkawari ana. Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari, kar ku ji da wai. Innal ahada kana mas'ula. Lalle alkawari ya kasance abin da yake za a yi tambaya a kansa. Wanda ya ce haka nake, ai ka ina taba yan siyasa. To kai makaniki, cika alkawari. Kai tela, cika alkawari. Kai bakaniken hada wayoyi na tagulla, cika alkawari. Kai mai fenti, cika alkawari. Kai malamin makaranta ƙarƙashin headmaster ko principal ko vice chancellor, cika alkawari. Kara tara muku 'ya'yan jama'a, don da za a ji surutunku, gwamnati ki cika alkawari, kun yi daidai. Allah ya ce wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari. A nan banda gwamnati?
Haddasa malam.
Banda gwamnatin tarayya? Banda gwamnatin jiha?
Haddasa.
Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari, banda gwamnatin ƙananan hukumomi. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. To banda sarki mai farar sanda da talakawansa? To banda masu kamfanoni da ma'aikatansu? Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alkawari. Ya za ka ɗauki mutum aiki, an yi da wajewa za a biya shi kaza, ina da 'ya'ya, ina da mata, ina da buƙatar gurin zama, ina da buƙatar tufafi, yana da dangi na uwa da na uba suna mannawa nan mu ya samu aiki, sai wata ya yi ka biyansa, To ina kake so ya je ya samo kuɗin da zai hidimar kansa? Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Ko wani abubuwa, wani abu da yake min daɗi, idan na je na ba da ƙodago, sai in hanga in hango wata da watanni ba leburan da yake bi na kwabo, sai dai na manta.
Allahu akbar. Allah ya saka mana.
Ko ga idan mutum ya zo zai maka huɗa, ba a jinga ne?
Ana yi, malam.
Ba sai ka yarda sannan ya fara aikin ba?
Haka ne.
To dan me zai yi yana gumi? Kai da za a baka fatanyar kai rabin ini da ita a hannu, kai kam sai asibiti dan baka saba ba.
Gaskiya ne.
To dan me zai yi aikinsa ka cinye kuɗin?
Allah. Amin.
Wa aufu bil ahd, kuma ku cika alƙawari, innal ahda kana mas'ula. Lalle alƙawari ya kasance abin da za a yi tambaya a kai. Wa zai tambayar? Allah ne. Kai ka ce ai kai kana da karatu, kai ne baharul ilimi, kai ne professor wane wance, kai ne dokta wane, dokta wance, kaza kaza. Kul in aka ce maka Allah, to magana ta ƙare.
Allah.
Duk daraja malam mutum bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa manzanni ba. Ko akwai ka basu? To sai Allah ya kira ranar tashi alƙiyama, yawma yajma'u lahu rusula.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
محمد رسول الله.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, wani mai rai ne zai buɗe wa mutuwa ido ya ce ta bashi? Shi ba shi ma da leƙa leƙa ya ce kai shure shure baya hana mutuwa, sai dai bata zo ba. Dan ka ɗaga ƙafa sama ka buga ta ƙasa, oho, mutuwa sai ta ɗauka.
Allah.
Wa ma yankulu in hamma ne ta tunkaro, wallahi ba ta baya. Allah ya samu cika da imani.
Amin ya shi.
Ranar tallar kiyama, karka ce za ka je ka nuna mata karatu ko makaman da Allah ya baka. Kai, hatta annabawa, a ranar tashar kiyama Allah ya ce yau ma ya jima'ullahu rusula, rana ce da Allah zai tattaro manzannin Allah. To kaga magana ta ƙare. Kaga ce manzannin Allah, ka ce har da su malam wane, to manzannin Allah aka ce fa.
Allahu akbar.
Me yasa kake wauta? Wa yaqul, sai Allah ce da manzanni, balle wani, sai ce ma za ujibtum?
Allahu akbar.
Na aike ku da sako duniya zuwa ga mutane. Kusa Allah ya san kowa, Allah ya san komai, Allah ya san zahiri, Allah ya san baɗini, Allah ya san abin sarari, Allah ya san abin ɓoye, Allah ya san abin da ya fi ɓoyewa ɓuya. Duk da haka in an ba da aiki ana komawa a duba.
Allahu akbar.
Zai tambaye su ma za ujibtum, me aka amsa muku da nace ku je ku kira mutane su shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, su yi sallah, su yi azumi, su yi gaskiya, su yi riƙon amana? Mutanen da na aike ku gurin su, da me suka amsa muku?
Subhanallah. Qalu la ilma lana.
Wallahi saboda firgijin ranar tashi alƙiyama, ka duba nutsuwa da ilimi da isma ta annabawa, kai kiyama ta kai abin tsoro. Qalu, dukkan annabawa manzanni suka ce la ilma lana.
Allahu akbar. Allah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi
Allah kara mana ilimi. Allah kara ma kariya.
Kai jama'a, manzo na Allah, annabin Allah, saboda rugujin kiyama Allah ya masu tambaya, da kuka yi wa'azi, me aka ansa muku? Sai ce wallahi ba mu sani ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To, kusan ranar kiyama na zuwa. Amin. Ranar nadama ce ga wanda suka yi zalama, suka yi zalunci. Wanga rana ta kiyama kai babu dama in ba rahamar Ubangiji ba. Allah kai mana rahama.
Allah ya kara ma lafiya ma
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allahu akbar. Ina mushrikai da suka bar Injila na Nasarawa da na Kiristoci suka ɗaura wa Annabi Isa ƙarya, ina suke? Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah mai gaskiya da riƙon amana da cika alkawari. Ya zo ya yi wa'azi, ya faɗi gaskiya. Musulmin al'ummarsa sun yadda, kafirai sun ƙi, sun ƙulla sharri za su kashe shi, Allah ya ƙwace shi.
Allahu akbar.
Wannan ƙaryar da suke masa, sai da Allah ya kawo yadda zai amsa tambayoyi a gaban Allah.
Allahu akbar.
Wa qala iz qala Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci iz qala Allah, ranar tashar kiyama da Allah ya ce Ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam.
إذ قال الله يا عيسى يا عيسى ابن مريم. يا عيسى ابن مريم. واذكر نعمتي.
Ya ce ɗansa? Wa halitta Annabi Isa?
Allah.
Wa halitta gyatumarsa? Ana haihuwar Allah? Ana wa Allah a turke shi a tambaya? Ya ce ya Isa ibn Maryam.
واذكر نعمتي عليك.
Ya ce ya kai Annabi Isa dan Maryam, udkur ni'mati alai, ka tuna ni'imar da na maka.
Allahu akbar. وعلى والدتك.
Wala walidatika, ka tuna ni'imar da na yi wa mahaifiyarka.
إذ أيدتك بروح القدس.
Id ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na ƙarfafa ka da mala'ika Jibrilu, numfashin tsarki.
تكلم الناس في المهد وكهلا.
Na baka iko don a ga mu'jiza, a musulunta bisa ga kiran da kai wa Banu Isra'ila.
تكلم الناس في المهد.
Sai na sanya ka tun kana yaro, kana zanin goyo, tukallimun nasa, kana iya magana da mutane.
وكهلا.
Fil da zanin goyo.
وكهلا.
Wa kahala, da sanda ka zamanto dattijo. Shi ko ya bar duniya, Allah ya ɗauke shi tun yana ganiyar ƙarfi. Ashe wannan ya nuna zai dawo har ya zama dattijo.
الله. وإذ علمتك الكتاب.
Annabi Isa, Allah ya kira shi ya ce, ka tuna in allamtukar kitaba, lokacin da na sanar da kai littafin Injila.
والحكمة.
Wal hikmata, ka tuna lokacin da na baka hikimar da za ka yi fasarar littafin Injila, tun ni na baka.
والتوراة والإنجيل.
Ka tuna lokacin da na baka ilimin ka san Attaura ta Annabi Musa da na saukar masa kafin zuwanka.
وإذ تخلق من الطين.
Ka tuna lokacin da kake yin sana'a min addini Daga kwaɓaɓɓiyar laka.
فتنفخ.
Idan ka mulmula ta, ka mulmula ta, da Annabi Isa ya zo lokacin ana tashan likitanci, gwanintar likitanci, sai Allah ya ba shi abin da ya fi ƙarfin likita ya yi, sai dai annabin da Allah ya ba mu'ujiza ya yi da izinin Allah.
الله تخلق من الطين كهيئة الطير.
Kana yi mina ɗini daga kwaɓaɓɓiyar laka ka yi wani abu ka yi ati tsairi, kamar kamannin tsuntsu, kama kamannin tsuntsu.
كهيئة Bi izini.
Ba ma fa kamannin tsuntsu ba, kamar kamannin tsuntsu.
الله أكبر. بإذن.
Wannan ka yi ka kwaɓa lakar ka yi kamar kamannin tsuntsu, bi izini, da iko na ne, da izini na kake yi, ba da ƙarfin ka ba.
الله أكبر. فتنفخ فيها.
Sai za ka kai busa fiha, cikin wannan abin da ka mulmula mai kamar kamannin tsuntsu.
فتكون طيرا بإذني.
Sai wannan abin ya zamanto ya yi fur, ya tashi, bi izini, da izini na, in ji Allah, ba da izinin ka ba.
تبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Na baka wani iko, batu buri'ul akmaha, sai ka warkar da makafan da aka haife shi ba ido.
أكمه والأبرص.
An akmaha, wato wanda yake daidai da kurma, tun na baka ikon ka yi musu addu'a warkar da su. Kai wanda aka haifa ba ido, ba ramin idan, ka zo ka ci a ɗiga masa abin nan, wani magani don ido ya buɗe.
A'a malam.
Yawwa, ya riƙa shafa ƙibin. Wa yake warkar da makahu da ba ido? Sai Allah.
بإذني.
Wanda ma yake da idon ya samu cizara, wake warkar da shi? Allah, Allah ne.
تبرئ الأكمه والأبرص بإذني.
Wannan kurame da aka haife su da makafi duka, da izini na kake yi musu addu'a, sai in buɗe musu ido.
وإذ تخرج الموتى بإذني.
Na baka wani iko, sai mutum ya mutu. Yanzu wanda ya mutu, ka zo ka ce likita, wannan gashi ya mutu, likita zo ka yi ƙoƙari. Shi ma da ya taba ya ce, "A, wannan sai haƙuri." Ko zuwa ta da wanda ya mutu. To zamanin Annabi Musa alaihi, Annabi Isa alaihi salam, sai da Allah ya bashi ya addu'a, macaccin da ya mutu sai Allah ya tashe shi.
Allahu akbar.
Daga bai bar shi ya ce kakke tashin sa ba, sai ce bi izini, da izini na.
وإذ كففت بني إسرائيل.
Kuma kai ba Allah ba ne. In ba Allah ya maka gata ba, kashe ka za a yi. Wa yarka faftu bani Isra'il Anka, ka tuna lokacin da na kare banu Isra'ila, sun zo za su kashe ka, anka nasa ba za su iya kashe ka ba.
عنك. Allahu akbar.
Ina masu ce an kashe shi?
إذ جئتهم بالبينات.
Ku duba wannan ayar ku gani.
Gaskiya.
Na kare su anka, gabarin ka, ba su iya taba ka ba.
Allahu
Allah sarki, Annabi Isa ashe ba dan kariya Allah ba da an kashe shi. Ana kashe Allah? Ana haihuwa Allah?
La.
Allah na addu'a cewa a ƙwace shi?
La.
Annabi Isa ba Allah ba ne.
إذ جئتهم بالبينات.
Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne.
Allahu akbar.
Annabi Musa ba Allah ba ne. Annabi Musa ba ɗan Allah ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne. Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ba ɗan Allah ba ne.
Allah.
Dukkan annabawa manzanni ba Allah a cikinsu, ba ɗan Allah a cikinsu, ba ɗan majalisar Allah a cikinsu.
Allahu akbar. إذ جئتهم بالبينات.
Lokacin da na yi maka wannan kariyar, ba dukan su kai ba, ba zakin su kai ba, ba wani abu kai musu ba. In ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu, kana musu wa'azi, shine ran batattu suka tashi suka ce a kashe ka. Na kare ka.
فقال الذين كفروا منهم.
Duk wanda ya ja da Annabi Isa akan tauhidi kafiri ne.
Tabbas.
Wa qala alladhina kafaru minhum, sai wanda suka kafirta daga cikin su masu ce suna bin Annabi Isa ɗin, sai suka ce in haza, wannan wa'azin da kake yi Da wannan ikon da Allah ya baka, makaho kamar addu'a ya warke, kurma kamar addu'a ya warke, bebe kamar addu'a ya warke, makaho duɗin kamar addu'a ya warke.
In hadha illa sihrun mubin.
Suka ce, a wannan ba za su ɗauke shi mu'jiza daga Allah ba. Suka ce, in haza, ai wannan ma ba wani abu ba ne, illa sihirin, kai ɗan dabo ne.
Inna lillahi.
Ji su fa.
Mubin.
Suka ce mubin, a fili. Sai za suka ce a fili, sun san dan ubansu ba wanda zai iya.
Allahu akbar.
Yawwa. Jama'a, haka ne, akwai ayoyin nan ko? To da so samu ne jama'a, wala duk gaba ɗaya mu tare mu zo mu tafiya a cikin musulunci.
Allahu akbar.
Muslim, Muslim.
Allah.
Yahudawa, ku taho cikin musulunci.
Allahu akbar.
Kiristoci, ku taho cikin musulunci.
Allah.
Munafukai, ku taho cikin musulunci.
Allahu akbar.
Yan tantal batete, ku taho cikin musulunci. Muslim, Muslim. Ina ruwa na da rigingimunku na siyasa? Ni ina karanta muku Alkur'ani ne.
Allahu akbar.
Shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, Muslim, Muslim, to aiki da musulunci. Yan takarar da kuka yi takara tare da shi, Muslim, Muslim, ku taho mu haɗa kai a musulunci.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk yayi zaman duniyan nan bai bauta wa Allah da musulunci ba ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar tashar kiyama dan wuta ne na har abada. Allah ka mana tsari, Allah ka keɓo bayi. Ba dama ka ce ba kira kiristoci su tuba ba, ba dama ka faɗa, dan kuwa Ubangiji ya kira su. To jama'a, mu shiga taitayin mu. A ina muke da zama ne a Najeriya? A wace jiha? Jihar Filato. Yawancin kiristocin jihar Filato sun zaɓi Ahmad Bola Tinubu akan ya zage su, akan ya doke su, akan me suka ƙi shi? Suka ce tun da aka ce Muslim Muslim, su ba za su zaɓe shi ba. To da Allah ya ba shi, yanzu waye shugaban ƙasar Najeriya? To da yake musulmi ne, kuna jin bai san kiristocin Filato ba su zaɓe shi ba?
Ya sani.
To sai ce ga biliyan 5-5 dukkan jihohi. Ya ware Filato, ya ware Anambra, ya ware Rivers, ya ware Kano, ya ware Borno, ya ware Naija, ya ware Sokoto. Daga wace gwamnati? Muslim Muslim. Ko ba yi ba? Ku ji na yi kara, ku gyara mu. To ashe da ya rabo biliyan 5-5 ɗin nan, ko masu ƙin musulunci da kuna da zuciya sai ku ce ku ba kwa so. Sai a ce mai, sai ku ce ku ba kwa son Muslim Muslim. In za ka ƙi mutum, ka ƙi shi har kayansa. Har yanzu ban ji wanda ya ce shi baya son Muslim Muslim ya ƙi karɓa. Ni dai ban ji ba. In kun ji, kun ji. A duk sun karɓa, sai ina ƙiyayyar? An ce a wata jihar, saboda rashin kunya, wanda suka ce ba sa son Muslim Muslim din, da ya kawo dukiya, oh, suka ƙwace. Da suka ce to in an tashi rabawa, kar a ba musulmi.
Inna lillahi.
Ya musulmi ya ba ku?
Za ku ce kar a raba da ɗan uwansa.
Allahu akbar.
Wannan rashin adalci har ina? Duk mara adalci, Allah kar ka ba shi mulki.
Amin ya Sheikh.
Duk mai adalci, Allah ka taimake shi.
Amin ya Sheikh. Amin.
Ya dan wani mutum zai baka abu ka ce kar a ba irinsu? Ba basira, ba imani, ba gaskiya, ga munafunci, ga murɗiya. Allah ka ƙwato wa duk wanda aka cuta kujerunmu.
Ya.
Ya jama'ar musulmi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya.
Amin malam.
In wa awfu bil ahad, innal ahda kana mas'ula. Wannan wa'azin ya hada da Ahmad Bola Tinubu ko bai hada ba? Ya hada da Muhammad Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ko bai hada ba? Ya hada da dukkan malamai ko bai hada ba? Ya hada da maza ko bai hada da maza ba? Ya hada da shugabanni maluman jami'a ko bai hada ba? Ya hada da malaman firamare ko bai hada ba? Wa aufu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Da girma shugaban ƙasa, duk alkawarin da ka yi ka cika, ka cika alkawari. Wasu sun ce ka yi alkawarin gyaggyarawa da biyan buƙatu na mutanen ASUU da ƙananan ma'aikata da manya gwargwadon ikon ka. Jama'a, cikin siyasar Najeriya kun san dai ni ba ɗan siyasa ba ne, amma fa ina da labarai. Wallahi na san shugabannin Najeriya da yawa, na san su. Wallahi na san shugaban ƙasar da zai tafi bai bar wa wanda zai gada korewa. Na san shi, an taɓa yi a Najeriya. Na san gwamnan da yake a satin da za a yi canji ya ba sabon gwamna, ya sace billions na jihar tasu, ya bar jihar ba komai. Na san shi. Ko 'yan banga azzalumai, in babu su ku ce babu su. To yin haka daidai ne? Ya dace? To a zo a barwa mutum gwamnati fanko. Duk da haka, idan ma'aikata za su nemi albashi, gurin wanda ya tafi za su nema ko gun wanda yake kai? To ni ban ci Ahmad Bola Tinubu aka bar wa gwamnati fanko ba, amma dai an yi wani talauci kafin ya hau, aka ce wani inyamuri ya ƙwace kuɗi duka.
An yi haka.
Inyamurin ware da wani, sai da ƙasa ta tsaya cap.
Ƙwarai kuwa.
Mai miliyan 100 za ka gan shi a layi da daddare baya da 2,000.
Subhanallah.
A Najeriya an taɓa yi.
Confirm.
Ƙarshen mulkin wane da wane sun samu mugun shugaban banki. Don ba haka ba, wani abin ai ya fi ƙarfin ma Hausar Hausawa. Bololo me za a ce? Rufin ƙofa da ɓarawo. Bololo, rufin ƙofa da ɓarawo.
Subhanallah.
To an rufe ƙofa da ɓarawo, an yi bonono. Don aka ce ɓarawo kai ne da wuƙa da nama ga kuɗi.
Ya lalace.
To shi kuma ba san mai za a faɗa da Hausa ba. Yau Hausawa kwa koya min wata ran.
Amin.
Me yasa za mu koya maka? Dan ni dan uwanku ne, ne ma Bahaushen. In dan uwa ya san wani abu, ya kamata ya gaya wa dan uwan ko bai kamata? Ya kamata ya gaya wa wanda ma ba dan uwan ba ko bai kamata ba? To ai dan ilimin ai na Allah ne. Abin da aka yi a Najeriya ya fi ƙarfin bonono, don bonono rufin ƙofa da ɓarawo. To sai aka ɗauko ɓarawo Aka ce kai ne da wuƙa da nama a dukiyar ƙasa. Kai, an yi ɗanyen kai. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a.
Subhanallah.
Inda aka ɗauko wanda bai cancanta ba, aka ce kai ne kai za ka ja wannan. Wanda ya zo aka ce a cikin ƙarfe mai ka iya? Ya ce ina ƙoƙari don koyi keke. Aka ce babur fa? Ya ce waye zai bani tsoro mai burran tsorata, shi kenan zai tsorata ɗin. Sai aka ce a to an samu, za a ɗau sababbin direbobi. Aka ce wancan mai wanda bai iya keke ba, zo tuka mota tebur da ton 30 da kaza. An samu wanda bai ɗanye bai iya keke ba, tuka mota. Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. In dai wanda bai cancanta ba ka ce zo ka ja, to Annabi ya ce to ku jira lokacin tuntsurewarsa. Bisa ga wata fasara, Annabi ya ce ku jira tashin kiyama ya kusa.
Allahu akbar.
Ya za a gane? Ya ce a riƙa ɗaukar abin da ba a cancanta ba a ba wanda bai iya ba. Da ya ka ce ɓarawo kai ne mai riƙe dukiyar ƙasa, to an yi abin da bai cancanta ba, alamar tashin kiyama ce. Ba ya jama'a, dangana abu ga wanda bai cancanta ba ya dace? Ya dace? Da dala duk wanda yake kan mulki ko yake gida, matan nan duk huɗu naka ne, ko biyu ko uku ko hudun ta siriri ɗaya, to kar ka nemi wanda ba iya ba ka ce a ɗauko amarya da ba a mata tarbiyya mai kyau ba, yau yau aka kawo ta, shekara ta 12 aka mata aure saboda sa'a. Ya ka zo ka ɗauki tukunyar babban gida ka ce ta zo ta tuka tuwo ta raba. To za a ga ɗanyen tuwo.
Ya Sheikh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Za a sha miya kaman yan doki.
Amin.
Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. So da ka da Allah da gidajenmu da gwamnatocinmu da bai in za mu naɗa mutum a duba wa ya dace.
Gaskiya.
In ka ba da aiki ka bincika. Rashin bincike da rashin hukunci ya rushe wane da wane a gwamnatocin da. To gani ga wani ai ya ishi wani tsoron Allah. To ku gwamnatocin yanzu in kun ba da aiki ku bi ku duba. Yawwa. Ka jama'a ne ina son za mu yi wa wayansu mutane na musamman addu'a.
Allahu akbar.
Ciki akwai alkalai a Najeriya. Ka san mun daɗe muna ban tafin makauniya da ni da su.
Haka ne, tabbas. Karwakum Allah.
Wallahi duk mai aiki a majalisar alkali a Najeriya a sati ɗaya zuwa biyun nan, girmansa a gurin 'yan Najeriya ya fi na da.
Haka ne ma.
Ko bai fi ba? To in ka ji wani ba bakin banza ba. Wanda suka ci kuɗi suka sayar da hukunci ai 'yan wuta ne. Wanda suke majalisun alkali suke tsoron Allah, Allah ka ƙara musu daraja. Allah ka ƙara zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka nesanta mu daga laifi. Allah ka nesanta mu daga mugun laifi. Alƙali ya canja dokar Ubangiji ya yi ta kansa, haka sha wuta. Kiyaye mu. Mu da wayannan alƙalai da suke ƙoƙartawa, Allah musu albarka. Allah ya kai yaro matsayin babba.
Amin malam.
Allah saka wa matasa 'yan Najeriya da alheri.
Amin. Amin.
Na roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka tausaya mana duka. Allah ka tausaya wa mutanen Libya.
Amin. Amin malam.
Ambaliyar ruwa ta tafiya karan mahaukaciya da bayan Allah.
Allah sarki.
Wanda ya koma ga Allah da imani, Allah ka karɓi shahadarsa.
Amin malam.
Allah ka maido wa Libya tattalin arziki da lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya da gwamnatocin Afirka da Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya A kai gudunmawa Libya.
Allahu akbar.
Bayan Allah sun haɗu da masifa. Allah ka yaye. Mutanen ƙasar Maroko da aka yi musu zalzala, girgizar ƙasa, wanda kuma ga Allah da imani, Allah ka ji kansu. Allah kada ka maimaita mana. Da yawa su wani abu na taimako, musamman gwamnatoci, kai wa mutanen ƙasar Maroko gudunmawa, kowa ya tashi ya yi dan Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Gaban Allah ya yarda, gobe da jibi muna da wa'azi, shubuhu wa'azin ƙasa a Bauchi in Allah ya yarda. Allah ka ƙara mana damuna mai albarka. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ka kare shi daga sharrin babbaƙun mabiya. Dukkan 'yan siyasar mu, Allah ka taimake su akan gaskiya. Dukkan ma'aikatan tsaron Najeriya, Allah ka taimake su akan gaskiya. Masu miyagun hali irin su ɓarayi, irin su kidnappers, Allah ka raba su da mugun aiki. Allah ka sa su tuba domin ka. Allah ka karɓi tuban nasu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah saka samarin Najeriya da alheri. Allah ka taimake mu, gwamnatoci da ainihin jami'o'i. Sai ka bana na faɗa, a riƙa yin haƙuri. Malama suna mana wa'azi fa akan haƙuri. Dukkan jami'o'i na Najeriya, yadda muke kiran shugaban ƙasa ya tausaya, Allah ya sa jagororin jami'o'i su yi ragi, kar su cuci ɗalibai. Da malami da ɗalibi ai abokan aiki ne. Kai malam ai kai ne babba, kar ka cuci ɗalibi. Allah ya sauƙaƙa wa ɗalibai kuɗin makaranta. Gaban Allah ya taimake mu ya ansa addu'a, aka sauƙaƙa kuɗin makaranta. Ina ce mu iyaye mu ne akan gaba wajen jin daɗi. Allah ka sauƙaƙa mana tsadar kuɗin makaranta. Allah mun gode maka, ka ba mu ruwa, ka ba mu yabanya, ka masara sabuwa ta fito, gero ya fito, risga ta fito, doya sabuwa ta fito, saura shinkafa wata ma ta zo. Allah ya yarda bana sai na shiga cikin masu ƙwazo a noman alkama da ikon Allah. Najeriya ƙasar mu ta gado. Mu yi noma da rani, mu noma da damuna. To, mu namu gero, namu dawa. Wasu nasu shinkafa bature. Wai bature ne mun tsaya na cin shinkafa sa tawa ba. Kai da ganin kai ka san na cin shinkafa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.